Sarkakiya, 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 sarkakiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Faɗa ya kafa ta wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai!
Wani irin bala'i ne wannan sai?
Gaskiya na gaji wallahi. Ga yunwa, ga kishirwa, ga masifa, ga bala'i. Kai!
Ni na
Kai. Inna lillahi. Me ke faruwa ne?
Inna lillahi wa inna
Wannan wani irin masifa ne. Wannan wani irin masifa ne.
To wani sa sakata.
Ya Allah ku rufe mana ƙofar nan da ƙarfi.
Sai lallama da wani shi ne sun da Allah ba rufe ba ne.
Ko kuka jawo mana wannan masifa kuka kawo mana nan wajen, kuma kun zo kuna neman mafaka kuna gaya mutane magana.
A ba mu gane mu wallaka mu shi kamar ya.
Ba ku aka biyo ku ba ku
Asibitin ku ne da aljanu da tashin hankali.
Da aljanun ku kuka zo mu asibitin da ba ku taɓa ganin aljanu ba.
Shiru ba ku sa mu ne
Ba mu da aljani a asibiti.
Dan Allah ki mana shiru malama.
Haba.
Ki mana shiru mu san me muke ciki.
Ku rufe mana ƙofar.
Wai ku dan Allah ba ku ta ina ne? Bi muna cikin wannan bala'i da masifan. Ba ku ganin halin da muke ciki, kowanne mai dogon baki da mai dogon baki. Kuke ga magana fa fasa miki baki wallahi.
Ba kan wannan muke ba. Mu san Dukkanin muna cikin matsala ya kamata mu
To ba duba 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 mana kuke Ana cikin wannan yanayin. Kamar yadda da jarbi ma a wannan ko da alƙur'ani.
Ai abin ma bai dame ka ba.
Ilaihi raji'un. Wannan masifa da mai ke kama, ga yunwa, ga kishirwa, haba. Ga wannan masifa.
Wallahi. Ba suna ga wallahi labceciyar wuka ce wallahi a hannunsa. Wallahi kai kaiwa ɗaya in ya maka wallahi sai ya sutale kanka.
Kai!
Ku dakata ga shawara. Dukkanin mu na musamman maza ne mu majiya ƙarfi. Ya kamata duk yadda za a yi mu samu madoki ko wasu makamai. A cikin nan mu san me za mu samu a hannun mu mafita. Ai maza ne.
Kai dan marasa hankalin ina ne, ka taba jin an yi faɗa da aljani da madoki? Aljani daga nesa zai kai zai maka
Shi ba madoki Ba madoki bane a hannunsa. Wuka ce buƙatu a ɗaya.
Kai ne a gaba, neman madokin kai ne a gaba. Akwai madoki a nan? Kai na gama mara lafiya.
Kowa ya Duk mai son ya tsira ya nemi madoki ya tsira da kansa, ya tsira da kansa.
Ko ya mutu ne? Ka sai da zarar shi. Tunda yanzu ka samu madoki, akwai wani madokin? Ke duba mana akwai madoki a nan?
Da ba za ka dubo da kanka ba.
A'a. Mata ne a wajen. Akwai madoki? Ka ga tunda babu kai ka shiga gaba. Tunda ka kai ne mai madoki ko ba ka bane.
Dama ai ku maza ne, ku ya kamata ku fita.
Kai ne mai makami ko kai ne mai
Kai surutu ne da magana ka iya, amma an ce tafiya ne kai kai ne a baya. Kana namiji sai dai ka dinga cewa wani ya tafi.
Ke kin isa ki kalle ni ki ga wannan maganar? Duk cikin mu nan akwai jarumi ma iri na ne, kin san yaƙi kala miliyan. Au, me faru? Shi ne kan gama?
Mun ji kana magana yake.
Eh?
Dama da ta taka kenan.
Ya haka ne. Ya haka.
Kai da kake da makami ma ka gudo daga can wurin bare ni?
Ba abin da Ba abin da Wanda ka ne ya ga
Me ka gani a hannu? Ni na riƙe wannan karfin ma fita zai yi. Da ni na riƙe karfin nan fita zai yi.
Gafara da Za mu
Ka je dan Allah.
Ba shi karfan. Ba shi ya fita.
Ke?
Ya ce zai je ba.
Kin san Allah? Kin san Allah ɗaya kenan hawa ne kika kiyaye mata. Wai ke da waccan yarinya mai dogon baki kamar da idan na ƙara jin kun gaya min wata magana ya tattaka ku wallahi.
da Kaga.
Da wanda za mu ci?
Da kama dala. Kai ka fi zai zai ga a kan mata ne.
Ai
Da abin da muke ciki ba za mu sani za mu fita daga nan ba. Mu tsayar da kanmu, mu tsayar da mata. Kawai kan da zai kallewa.
Kai ba jarumi ne, sun ce kai ne jarumi, ni na yadda da haka yanzu. Ni jarumi ne amma na yadda da kai ne jarumi. Yanzu kai za ka fita.
Ni zan fita.
Kuna jarumi fita mana.
Ku kuna ne kenan.
Lafiyar matan tana hannun Allah, tana hannun ka in ka fita. Ka je kai yaƙi da aljanu ko mu kula da su. Wani zai iya kula tana aljanu ba su da ƙofa. Kai ka sani. Aljani ne wannan ba katuwar wuka ce a hannunsa.
Ba matsala. To yanzu yadda za a yi. Ni idan nake samu hanya ku taso mu fita shi mu bashi a nan.
Ni?
Mun yadda.
Tunda kai baka da wani abin yi na lura da kai kawai sai dai tashin hankali da mata.
Ni ba ma in je ina wajen. Wallahi sai in fita. Na rantse da girman Allah sai Fita.
Ga hanya na.
Kawai dai ba zan fita ba matan da ya zai mu fita ba kyala matan
Ai ƙaramin shege ne su. Yanzu abin da za a yi. Sai dai ya kamata mu gaskiya. Wani tashin tashin na kuma ɗaga hankali duk ba namu ba ne. Dukkanin muna cikin tashin hankali.
Gaskiya wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Ya zama wajibi duk wata hanya da za mu tsayar da kanmu daga cikin wannan matsala. Ita zami.
Kalas. Wannan hayaniyar da muke ba ta da wani amfani. Yanzu kai me mafita?
Allah me mafita?
Mafita ita ce.
Ga lokaci yana ƙurewa. Ban tashi a ofis ba, waya na yana ofis. Ana ta kira na wallahi.
Wai me yasa kuke wani irin wannan ne? Ana zancen ki abin da ke damu ya rubuta wai. Me ne mu da wai taki? In za ki kawo wani naki tunanin ya za mu samu taki tunani.
Kai ka fi hankali mi magana da kai. Me mafita?
Ni ganin shi ne ai.
Ba nan ke aiki ba?
A nan nake aiki.
Duk kowa ne ya tashi ne ko kuma a'a suna ina?
Ni kaɗai na rage ni ma saboda in ceci ran wannan bawan Allah ne. Na kusan tashi ma. Aka mun magana ne.
Kai, da za ci ɗakunan ku da kuke aiki da su. Wani za ki yi mana kwatance. Dan nan na ga babu abubuwan da za mu iya riƙewa a hannu mu yi kamar ƙoƙarin fita. Ina ne kike tunanin akwai wasu abubuwa da za mu iya amfani da su mu fita daga cikin wannan bala'i?
Eh.
A cikin ɗakunan ku na wannan asibitin.
Eh.
Ya ƙure shi, na ce zan siyo, ya ce na bari zai siyo, gashi nan yanzu ba wanda ya zo sai ni kaɗai. Me amfanin ka zo kai ta jiran mutum? Wannan kuma ta riga ta ƙone. Gaskiya na ƙara minti 10 wallahi sai na bari.
Sarƙaƙiya.
Bige, bige.
Wannan shi ne wa?
Wannan shi ne wanda muka kamo kwaɗayin shisha. Shi kuma wannan shi aka
A wannan ai na gane. Kai ɗan shisha ya.
Tashi ka zauna. Sa, wannan shi ne wanda muka kamo kwaɗayin shisha.
Kai ina ka samu wayar? A ina ka tsinta?
Allah bai na faɗa ma tsintar ta ne, haka shi ne kawai bai san yawan.
A cikin mota ka tsinta ko a gefen hanya ka tsinta ko kuma a kan me ka tsinci wayar? A cikin abinsa. Ofisa.
Sa.
A je a ɗauko a daidai sahu. Har in direban a daidai sahu na cikin a zo da shi. A kawo shi ofis.
An gama.
Domin mu ci gaba da bincike.
An gama sa.
Mu ɗora a inda muka tsaya.
An gama.
Babu mutunci a wannan tafiyar.
Permission to carry on, sir.
Saboda na gane ba ku da mutunci ƙananan yara ne.
Ku fita.
Ne yan yin me yan ku fita da su.
Fita. Tashi Tashi. Tashi. Tashi mana ana magana kana masu kallon.
Ƙananan yara sai rashin mutunci.
Je mana. Sit down. Sajan, zaga ka duba mana. Kai kuma duba mana cikin ɗan sahu. Ba sosai.
Ban ga komai ba. Ka tabbata? Na tabbata ranka daɗe ban ga komai ba.
Bincika sosai baka ga komai.
Ko ina ban ga komai.
Kobra.
Na duba ko ina ban ga komai ba.
Baka ga komai ba?
Na tabbata.
Kai, da sake sajan. Ga a daidaita sahu da mukulli a jiki ba fasinja ba mai a daidaita sahu.
Abin abun dubawa ne. Ya kamata mu binciki ginin can.
Gaskiya ne, ranka daɗe.
Sajan.
Yes sir.
Mu duba ginin can.
Gaskiya ne.
Tashi. Sajan. Tashi gaba. Tashi mu tafi. Yes sir. Tashi mana.
Ai ina son in gaya miki wani labari. Amma fa a ofisinmu yanzu babu zama. Ina ga miki aiki ya mana yawa, marasa ma ta ina ma za mu kama. Daga an sace wancan, an ɗauke wancan, sai an je an ɗauke wayar wancan. Wani lokaci idan ina ofis ɗin nan kaina ina gaya miki ki sai na ma kira ki hankali na ke kwanta fa in ɗan ji sanyi a raina.
Tabbas.
To kin san me ke faruwa?
A'a.
Daga an sace wannan sai an ɗauke wannan. Akwai wani alhaji da aka kawo mana kes ɗinsa. An je a ofisin shi an neme shi an rasa.
Shi ma.
Shi ma. Bayan wannan akwai wani ɗan adaidaita sahu shi ma an neme shi an rasa. Still wannan bata gushe ba kuma an kawo mana kes ɗin wata yarinya. An zo an nemi yarinya an rasa. Jami'anmu sun yi ƙoƙari kuma sun yi iyayensu, an je an yi tracking, an samu wayar a hannun wani yaro. Yaron ma an je an kamo yaran, an zo har da su ofis mu, amma su ma sun ce wai ba su san labarin ba.
Eh.
Ba su san labarin ba. Kai ne aka sace mutum kuma aka zo aka ga waya a hannunka, kuma za ka ce ba kai ba ne?
A'a. Kai ne mana.
To. Bayan wannan akwai wata yarinya da aka je aka tracking da ƙarshe gashi an kamo yaran da waya a hannunsu, wayar yarinyar, kuma yarinyar an neme ta a rasa. Kuma muna bincike kuma sun ce su ba su san da maganar. Kin ga za su fita a nan? Su ba su san. Saboda haka a duk cikin aikin mu, mu ba dai abin da mu shi yasa ofisin ma ni na gaji da ofis. Ofisin ma ni na gashi an kama Billahi lazi ita ma yarinyar yanzu neman ta muke yi domin yarinyar criminal ce.
abin yake.
Kuma za mu tsaurara bincike idan Allah har ya amince maka samu yarinyar. Ba zan raga ba aiki. Zan yi iyayi na domin in ga cewa a cikin aiki na na samu credit wanda shugaban kasa zai yaba mu, amma abin da nake nema gare ki abu ɗaya, rabin raina addu'a. Addu'an da nake so ki yi mu domin idan Allah ya ba mu nasara akan duk aikinmu, IG yana kira duk shekara yana bincike ya ga su waye suke ƙoƙari a ɓangaren ma'aikatanmu. Duk wanda ya samu abubuwan da ake buƙata to IG zai kira shi. Idan aka ƙara min rank zan siya miki gallaliyar mota.
Da gaske?
Ha.
To, amma fa ban da kishiya.
A in na ga wata tsaleliya zan ƙara don a ɗan rage miki aiki.
A wani irin aiki?
Allah ina gaya miki za a rage miki tension ɗin da nake ta fama da shi ai yaya ne. A yaya ne. Za a rage miki tension ɗin.
Da irin wannan wanda muke amfani
A samu wuri zan riƙe ni ma kaga ya riƙe na riƙe.
Ta fita nan. Akwai ɗakuna za ka gan su a jere.
Ba inda zan ƙara fita.
Ɗakuna ɗaya biyu za ka gan su a jere. Da ban fara su irin wannan ba. Ban fara su irin wannan ake nema.
Akwai su? Akalla sun kai nawa? Ni ko 100 ne zan iya rikewa wallahi. Akalla shiga gaban waje. Ai zan iya rikewa wallahi. Ai zan iya maka. Za ka je ka ɗauko.
Ku riƙe wannan.
Za ka je ka ɗauko. Alhamdulillah.
Ku riƙe nan.
Alhamdulillah.
Ni zan Ko me ma'aikaci ko da mata.
Eh.
Kanku.
Eh.
Ko me ma'aikaci.
Ba da kun yi kika tsara ba ka da matsala duk yadda ka tsara hakan zan zauta. Ba ka da matsala duk yadda ka tsara hakan zan zauta su kawo shi.
Ba abin da ya iya sai ƙarya. Ba abin da ya iya.
Kuna da ɗazu ba kwa magana? Ba ku san halin da ake ciki ba, ku ba wani gudunmawa da za ku bayar? Ba ku ba wani ku bayar?
Eh? Ta ji ba nan aka gani shi ba.
Ka ji da nemo abin da ne shi kaɗai abu.
Me yasa ba ki da tunani ne? Ko mun buɗe ƙofar da shi take ma bin sa zaki tambaye ki ake yi.
In ya ga ya za ka gane shi ne yanzu. Ka rufe. Shi ne yanzu.
Sai na zo ka riƙe mana kai ma da Allah. Na sa saka ka riƙe mana kada mun kai da ƙarfi.
Ko ka riƙe da Allah. Allah.
Bawan Allah da ya fita nan nake ji. In ya zo ya za a yi mutan ya zo. Ya za a yi mutan ya zo.
Ni wallahi ba ma na jin motsinsa. Allah sa bai aljanna mu cinye shi ba. Wallahi ko kuna jin motsinsa?
Ni ji abin da nake gaya muku ai shi yasa na ce kar ku rufe ƙofar nan.
Ba mana Kana jin motsinsa?
Shi ne mai kwari a cikin.
Ba mana
Shi ne mai kwari a cikin ku, gashi ya fita kun kulle. Kwari a cikin.
Wannan bala'i da ne ka. Me za ka yi? Kai dan marasa hankalin ina ne kai? Ba mu ga dawa wasu saka ne? Ba mu ga dawa. Kai dan marasa. Waye? Waye? Oh, kai shi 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 shi. Ya za ka koma mana da da aka da je ka koma mana makami, me za a yi wannan? Eh, me za a yi? Kin ga ka ta kuma buga ka ta.
Kai ka je ka ɗauko wannan.
Ni ne ya zan ka wannan? A cikin wai ka ɗauko ba wannan. Ni ba ga wannan ba. Ba da ka Ba mai da ai wannan.
Ga wani.
Yau eh, ba ni wannan, ba ni wannan. Ba na haƙuri. Gida. Wani shin ba
Ko kamar ba sa ciki ma.
Kai da omo. Kai da omo. Ya ga nan na buga. Ya kai to ashe duka ne ba.
Kaga kowa a waje ba. Baya nan.
Wannan kusurwa da kowace tafiya. Shi kusurwa shi ne.
A ina
ne wanda za a yi shi wannan bawan Allah da yake kwanci. Ba za mu bar shi a gaskiya. Ina kan shi tana ƙoƙarin taimaka masa wannan abu. Dukkanin ma tsere ya kashe mace.
Ba zai yi ba.
Wannan shi ne.
Kai kuma ina jin mutum.
Ko za mu fita da shi.
Da na ƙwace.
Dan Allah ka taimaka ka ɗaga min shi. Mu fita da shi za ka iya kuma ka faɗa ka kifa min shi. Ni so da shi na da kayan
Yawa, ta wannan bawan Allah tun da muka shigo nan, mun shigo nan sau biyu kenan. Ko mutum bai ba ki ci a ɗauke shi, tare mu nan wannan kifi bai ba ki ci. Da aka ɗauke shi, da aka ɗauke shi. Da ana magana a yi mutum da ya yi ka da ba gaban ba sai ba gaban wannan. Ba wannan.
Baya motsi tun da aka kawo shi a
Ita da bakin ta ta ce ba na mu.
Shi yana da bashi.
Za ka ɗauke shi? A'a. In ga mace da ni na ɗauke shi, ni na ai wallahi sai dai ni na Idan
Da wannan ai girman kai ne. Wannan ai girman kai ne.
Taimaka masa ɗauka da shi mu tafi da shi kula da shi a gida kula da Allah ma sani ma da mu sai gobe.
Wannan bawan Allah da yake a shi mu yake ba.
Gani ya zai iya, gani ya zai iya, gani ya
Yadda kake da lafiyar ka.
Ka taimaka min da
Kin ga likita ko ɗanki ne? Ɗanki ne? Ɗanki ne?
Ni yanzu yadda nake fama da kaina ba wanda zai iya sani da ɗauki wani abu.
Wa ni da waje ba ka da hankali. Kana gaba ina bayan ka. Wannan makamin yana da kyau, yana da tsayi.
Bari in duba ma kaga. Bari in duba ma.
Shi zan ɗauke shi don Allah wani ya duba a cikin su.
Ya ɗan tsaya.
Ko ba za ka iya ba.
Ɗan tsaya.
Kar fa ka buge ni fa, buge ni fa.
Wallahi sai ya kwasa.
Allah ku taimaka min.
Da walaki, da walaki, shi ayatul kursi ce a wajen nan. Ƙarfin ayatul kursi ne yasa aljanin da bai shigo wajen nan ba, yasa wajen nan ba bai shigo wajen nan.
Tana kula ga tana sama.
Alhamdulillah.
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 Ai wannan aiki
To wallahi wannan, to wallahi
To ga ayar Allah. Ai ita ce ta kare mu, ba komai ba ne ba, ƙarfin ku ba ne ba. Mun gode wa Allah.
Wannan ba ta da amfani, alhamdulillah ga alhamdulillah amfani, gode wa Allah.
Wallahi tallahi dole mu ƙara jin su. Wallahi Allah shine Allah.
Gaskiya.
Buwayi ga Allah shine Allah. Billahi lazi huwa rahman. Kaga wanda wannan ayatin shi a jarida ba wanda kun san cewa duk inda kun yi gida wata samu ya gida wata samu ta kasa ma zai kullu ya kasa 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 kasa.
Amma ka duba girman aya, girman aya ta Alƙur'ani.
Mun gode wa Allah, Allah mun gode wa mun gode,
Dukkan mu za mu dinga yawan
insha Allah, Allah ya Allah ya.
Wani
Ki ciro tun daga cikin
Ki riƙe a baki.
Karatu ma kawai ya isa. Allah mun gode ma alhamdulillah.